Bari mu ɗan taɓa nazari a cikin littafin Rasailu minan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wallafar Ad-Doktor Adhamu Sharkawi, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sahabin shi Anas dan Malik. فجاء أعرابي فجبذ النبي صلى الله عليه وسلم جبذة شديدة شق بها رداءه صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah na cikin halin tafiya da sahabin shi, sai wani bakauye ya zo ta bayan manzon Allah, ya fizgi mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfi har wato ya ɗame shi sosai. Wa hamarrat unuqan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi fi'li hadha, wato har wuyan manzon Allah fatan ta ɗan yi jajaja saboda wato yanda ya ɗame wajen fisgar da yayi. Kuma qala, sannan ya ce, ya Muhammad, murli mimma lillahi alladhi indak. Wai bai ma ce ya Rasulullah ba, ya ce ya Muhammad, kar kuma ta dama na ce muku ba kauye ne, ka umarta daga dukiyar Allah da ke wurinka ni ma a bani. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faltafata ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa dhahika. Manzon Allah sai waiwaya zuwa gare shi, yayi murmushi, yayi dariya. Thumma amara lahu bi ata'in, yayi umarni ya ce to aje a bashi, ya ce ga abin da za a bashi. Annabi bai fishi ba, bai bata rai, bai komai ba, saboda wato sanin halaye na ɗan adam da iya siyasa da iya tafiyar da shugabanci. Dai manzon Allah a mafhumi na addini shi dai shugaba ne na al'umma ta ɓangaren addini. A mafhumin siyasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi shugaba ne na daula baki ɗaya. Dan haka annasu uqulun wa tiba'un wa bi'at wa masharib. Su mutane wato hankalinsu daban-daban ne, ɗabi'unsu daban-daban ne, sannan kuma community inda suka taso daban-daban ne, sannan inda aka koyar da su aka ba su tarbiyya daban-daban ne. Wa fi hadhihi alhayat sataltaqi billadhi yatakallamu alkalima duna an yufakkira biha. Haka rayuwa na da kyau ka sani cewa wata ran za yi ka iya haɗuwa da wanda yake furta magana ba tare da yayi wani tunani a kai ba, kawai ya saki magana haka nan, wato sai yayi maganar kila yayi tunani ya ga bata dace ba. Wa billadhi yatasarrafu bi waqaha wa mishkilatuhu ma'a nafsihi la ma'ak. Ta yiwu ka iya haɗuwa da wanda yake tasarrufi, yake mu'amalolinsa da rashin kunya, kuma matsalan shi shi ta shafa, ba wai matsalan ka ba ne ta jawo yake mu'amalantan ka da haka. A'a, matsalan shi tana tare da shi. Matsalar da ta jawo yake tasarrufi, yake mu'amala da rashin kunya, wannan matsalar shi ta shafa, shi ne yake da wata matsala wacce ta jawo yake yin haka, ba wai dan kai ka gaza ta wani ɓangare ba ne ba. Allah ya sa mun gane. Walladhi yaghdibu li sagha'ir al-umur wa hadha tab'uhu la haqiqata tasarrufika. Sannan zai yi ka iya haɗuwa da wanda yake yin fushi akan kankanin abu, kuma wannan ɗabi'arsa ce, ba wai dan saboda wani abu ne da kai masa ba yake ramawa ko wani abu. Wannan duk a rayuwa za ka gani. Al-ba'du tanqusuhumul labaqa, wato wasu ɓangaren mutane, wato allabaqa shine wato kyautata abu yana rage su ƙwarai da gaske. Duk abin da za su yi ba su iya tsayawa su yi shi mai kyau, in mu'amala ce, in magana ce, in ba su tsayawa su yi abu properly. Fala ta'tabir al-amra mas'alatan shakhsiyya. Dan haka yayin da kake tare da mutane, in sun yi maka wata mu'amala, ya kamata ka kalli mutum ka ga mai ilimi ne ko mara ilimi, dan birni ne ko ba ƙauye ne, wayayye ne ko kuwa dai ba wayayye ba ne ba. Duka wannan abubuwa akwai buƙatan a duba, kamar yadda muka gani a wannan hadisin. Wannan mutumi ba ƙauye, abin da yawa manzon Allah, annabi bai fishi bai komai ba, wanda da ɗan garin Madina ne manzon Allah zai ɗau mataki sosai akan shi, amma sai bashi saboda ba ƙauye ne. Haka ya kamata mu riƙa la'akari da irin wa'annan abubuwan, ba komai za a ɗauki maka ka ɗauke shi personal ba. Wal ba'du tanqusuhum tarbiyya, wasu ma tarbiyya tana rage su, ma'ana ba su samu tarbiyya ba sosai, suna buƙatan in sun maka wani abu kai fahimtar da su, ka musu kyakkyawan fahimtarwa, ƙila a wannan lokacin ne za su fara jin irin wannan abin cewa ga yanda ya kamata a tafiyar da shi. Fala tanzur ila al-amri nadratan fardiyya. Haka kada a yi maka abu kawai ka kalle shi cewa kawai an ware ka ne an maka wannan abun, ka riƙa ganin cewa ya za a maka haka. A'a, wallahi wani in ka fara mishi bayani, don Allah ya taimaka sanadiyar ka zai daina yi wa kowa ma irin wannan abun, ba wai kai kaɗai ba. Hadhihi al-hayat tahlu bit tagadi, wannan rayuwa tana kyau, tana daɗi yayin da kake rimtsa ido akan wasu abubuwa. Wa tasfu bit tajahul, tana yayewa, tana haske, tana kiliya yayin da kake kau da kai akan wasu abubuwa. Laysa bid darura an yakuna laka raddun min jinsil amal, ba dole ba ne ba in an maka abu ka ce sai ka rama irin yadda aka maka. Falau amala al insanu kullu insanin bi nau'i fi'lihi, in a ce kowane mutum zai mu'amalanci kowane mutum da irin abin da ya masa, famal farqu waqtaha bainahu wa bainahu, to wani lokaci ina bambanci tsakanin wannan da wancan? Kaga babu bambanci kenan. Abin da ya dace shine yayin da za ka yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da mutane a matsayin ka na kai ɗin nan kai ne kai, da iya Iliminka da tarbiyyarka da irin uslubinka da iya abin da ka fahimta, ka karanta ko aka karantar da kai, ka sani na kyakkyawar mu'amala a rayuwa da zamantakewa. To duk abin da ka sani mai kyau, ka iya bakin ƙoƙarinka wajen tafiyar da mu'amalarka da mutane a kai. Kada ka yi musu irin yadda suka maka. Ina fatan mun gane. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.